Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Zauren 'Yan Jarida. Kamar da kuka sani, a koda yaushe shirin Zauren 'Yan Jarida shiri ne wanda ke duba matsaloli da abubuwan da suka shafi al'umma domin gayyato masana da kuma masu ruwa da tsaki domin a tattauna da nufin samo maslaha akan waɗannan matsaloli. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirin namu na yau zai yi tsokaci akan takaddamar da ta biyo bayan hukuncin kotun koli na hana shugaba Buhari da CBN da kuma ƙananan bankuna aiwatar da tsarin sabbin kuɗi na naira. Haka kuma za mu duba halin da jama'a suka shiga ciki game da wannan batu da kuma illolin da ka iya biyo baya kan waɗannan matsalolin. Zauren zai kuma yi nazari kan taron majalisar magabatan ƙasa da kuma ainihin ko jama'a sun bi umarnin kotun ƙoli ko kuma a'a. Kamar ko da yaushe, abokan gabatarwar tawa su ne Malam Sani Nasiru Makari da Malam Ibrahim Dosara. Malamai, muna muku barka da shigowa cikin wannan zauren namu.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Sai ni mai gabatarwa, Samira Ibrahim. To madalla, bari in fara da Malam Ibrahim Dosara, ya kuke kallon wannan takaddama?
To, a wannan takaddama dai takaddama ce da ta biyo bayan wannan hukunci da kotun koli ta yi a sabili da ƙarar da aka kai mata, in ji waɗansu gwamnoni guda uku na arewacin Najeriya, wato gwamnan Zamfara Bello Muhammad Matawalle da gwamna Nasiru El Rufa'i na Kaduna da kuma gwamna Bello Yahaya, wato Yahaya Bello na jihar Kogi.
na jihar Kogi Yahaya Bello.
Bisa ga irin wahalhalu da jama'a su suka shiga a sanadiyar wannan sabon tsari da gwamnatin tarayya ta bullo da shi na canza kuɗi na naira domin a koma sababbin kuɗi na naira. A kwanakin baya mun yi bayani akan wannan batu. To amma wannan sati, kamar yadda kika ce, za mu yi magana ne akan takaddamar da ta biyo bayan hukuncin kotun. Shine ita gwamnatin tarayyar Najeriya da farko da aka wato yi wannan hukunci ta ce ba ta yarda da shi ba. Hasali ma wato kotun kolin ba ta da hurumin da za ta yi wannan hukunci saboda ba a bi ka'idoji ba. To wannan shine babbar takaddama, yayin da su kuma lauyoyi da suka shigar da wannan ƙara suka ce a'a, kotun koli tana da wannan hurumi ta ba da wannan wato hukunci na wucin gadi har sai ta gama nazari akan wannan ƙara da aka kai mata.
umarni
To abinda su gwamnatin tarayya suke magana, ya kamata a ce su waɗannan gwamnoni sun kai ƙarar a kotun ƙasa
Ba kawai su je gaba ɗaya Kotun ƙoli.
kotun ƙoli ba. To wannan shine abin da suke magana. Sannan su kuma suna maganar cewa a kotun koli tana da hurumi na amsa ƙara daga ko'ina, duk da cewar ba a bi hanyar wato ita ƙaramar Wannan shine takaddamar da aka ta yi a kai, domin wato kowa yana son ya nuna ƙarfin shi.
ƙananan kotu ba.
Da farko ma ita gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce sam ba ta yarda da wannan hukuncin ba, kuma ba za ta yi aiki da shi ba. Ita ma babban bankin Najeriya, lauyoyinta sun yi nazari, sun kuma hitar da wata takarda na ra'ayinsu da suka ce ita kotun koli ba ta da wannan hurumi, saboda haka hukuncin da ta yi bai hausu ba, ba za su yi aiki da shi ba. Kuma magana su ta cewar ita wannan rana da suka bada ta ranar 10 ga wata Juma'a, duk a daina aiki da tsofaffin kuɗi, tana nan ba canji. Wannan ita ce musabbabin da yasa aka yi ta takaddama akan wannan batu, inda kowa ya ke faɗin albarkacin bakin shi. Amma dai daga bisani ita gwamnatin tarayya ta fito fili ta sare game ta yi Mubaya'a ga Yawwa, ta ce ta yarda da hukuncin kotun koli kuma za ta yi aiki da shi.
Ta yi mubaya'a kenan. ga hukuncin koli. kotun koli. Idan na fahimce ka kenan, yanzu za a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi har sai an jira kotun ta gama
Eh, bisa ga hukunci ƙwarai nazari akan karar da aka shigar a gabanta.
To madalla. To Malam Sani Nasiru Makari, ya kake kallon wannan takaddama?
Eh to, kamar da yadda shi honorable ya faɗa, ƙare-ƙare ne sun yawa. Kar mu manta cewa a kotu ɗaya, wannan kotun koli, su ne suka yanke hukunci cewa kar Central Bank ko gwamnatin tarayya ta ƙara ko kwana ɗaya bisa kwana 10 ɗin nan. Ko? To, kuma aka waɗannan gwamnonin suka ƙara kaiwa, kuma kotu guda kuma ta ce ai a ci gaba da amfani da waɗannan tsofaffin kuɗi.
Har sai ta gama nazari.
To yanzu abin lura a nan shine ya kamata a ce masanan shari'a su zauna da kyau su yi wannan. Kotun koli dai kotu ce wadda take daga ita babu inda za ka je. To shin hukunci na farko za a bi ko na biyu? To yanzu
Za ana shigar da mutane cikin ruɗani.
To yanzu 'yan Najeriya sun shiga cikin wani rudani, bankuna ma sun shiga rudani, gwamnatin ma ita ma ta shiga rudani. So yanzu abin da kawai muke jira shine wato kotun koli ta fito da asalin ingantaccen hukunci, shin za a ci gaba da amfanin kuɗin da kuɗin nan Ko kuma a'a.
ko a'a.
Amma ai wannan duka ƙare-ƙaren ma kuwa Bayan hari ne, saboda buƙatar gwamnati ta riga ta biya, don an riga an karɓi kuɗi hannun mutane.
bayan hari.
To duk wannan hukuncin ma da ake, ni ina ganin kamar ma wasan yara ne, yawo ake da hankalin mutane. Ni ina ganin abin da kawai ke faruwa kenan, ana wasa da hankalin mutane ne saboda kuɗi. Don ni na san wani, ba zan kira sunan shi ba, lokacin da aka ce 7 ga watan nan kowa ya kai kuɗin shi, wallahi pickup uku aka cika da kuɗi, ɗan kasuwa ne, pickup uku aka kai banki. Ana kaiwa sai aka ce da following day sai da
Waye gari.
Washe gari.
Sai aka ce a ci gaba da amfani da kuɗin nan. Sai rubuta check na miliyan 10 ya kai ma manajan banki.
A bashi kuɗi ne.
Ya ce manajan banki ya ce wallahi ko miliyan guda ba ya baka.
Wato a dawo mai da abu ne.
To kin ga wannan ana yawo da ni fa a nawa ra'ayi gwamnatin tarayya da Central Bank sun riga sun cimma manufarsu, don yanzu babu kuɗi hannun mutane. Waɗanda in ma akwai su to kalilan ne, amma asalin kuɗi sun riga sun koma wajen bankuna.
Wurinsu.
So wannan wasa da
Tunda dama kaga ai shi gwamnan babban banki dama ya ce kwanakin baya da suka wuce, sati 2 zuwa 3 da suka gabata, ya ce an dawo da naira tiriliyan 1.6 ne, ko kuma dama ya ce a tiriliyan 1.8 ne babu ake tsammanin suna hannun mutane.
A to kin gani wannan kamar wasa da hankalin mutane da ake.
Da haka kaga kuɗin kusan gaba ɗaya kuɗin sun koma.
Gwamnati ta riga ta ci nasara a wannan al'amari. Ni duk wani abu wanda zai biyo baya, ko ma gwamnati ta ci ko ma kotu ta yanke hukuncin cewa a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗin nan, to ina suke? Babu su, sun riga sun koma wajen banki.
Gaskiya sun yi karanci.
So gwamnati ta riga ta ce Ta cimma burinta.
Ta cimma burinta.
Abinda kawai muke so, kamar yanzu da suke faman wato council, majalisar Ƙasa da suke Meeting na ƙasa suke meeting a can Abuja yanzu.
Majalisar magabata ta ƙasa. Na ƙasa.
To na ga wani abu ya yi leaking a cikin meeting ɗin. Allah Ubangiji ya sa haka ne kuma da gaske ne suke yi. Sun ba da umarnin cewa, kin san duk abin da suka zarta a can ya zama kawar doka, dole a yi. Sun ce CBN su tabbata cewa sun buga kuɗi isassu wanda zai zagaya ma 'yan Najeriya su yi amfani da shi. Amma in ba haka aka yi ba, wallahi to ni yanzu ko tsohon naira ban da ita, balle sabuwar.
To ai kaga abin da ake so a yi amfani da shi.
Kowa yana da kuɗi amma dai a waya babu.
Yau wato ai abin da suke so kenan, ana so a rage amfani da tsabar kuɗi, ana so a rage amfani da tsabar kuɗi.
Gwamnati ta riga ta biya burinta. Ni waɗannan ƙare-ƙaren ma ni ina ganin kawo wasa da hankalin mutane ne.
Babban matsalar, babban manuwar wato ita ce a daina amfani da tsabar kuɗi.
Eh, a daina amfani da tsabar
Wato hulɗar kuɗi ta kasance a Ta yanar gizo.
Ta yanar gizo.
To babban matsalar shine mutane ba su fahimci wannan ba.
A'a ma.
Domin duk wanda ka zo ka sayi kayan shi ka ce za ka yi mai transfer yanzu, sai ya ce shi bai yarda da transfer.
Bai yarda da transfer.
Abun da yasa akwai naƙasu cikin abun, akwai illa gare shi. Wata rana wasu na amfani da shi su yi maka ta bogi.
Wato wani abu ko mun so ko mun ƙi, dole a yi hada-hada kuɗi ta
Shi yasa.
Ta yanar gizo.
hannu. A ba ta yanar gizo don dole ba.
Da hannu.
Duk duniya, ka dai san duk duniya ba waɗanda suka bi America bin ka'ida ko? To ko su suna akwai lokacin da suke amfani da kuɗi hada-hada, a
Tsabar kuɗi.
Da yawa ma.
ɗebo su, a zube su, a ɗiba ana yanzu ka dubi misali, ai in ma bin ka'ida ne da komai ba wanda ya fi America.
Ƙasa.
To a lokacin da suka kai ma Iraki hari, me ya faru? Ai jirage na dala ne ake cikawa suna taya suna biyan sojojinsu a hannu. Yanzu kamar sojojinmu da suke su north, gabas maso yamma din can, North East kenan, suna ta faman yaƙi da 'yan ta'adda ɗin nan, 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP.
Da ISWAP.
Ehe.
To yanzu waɗannan, saboda Allah, wani soja fa, kar ka manta, ya kai wata shekara guda bai ga iyalin shi ba.
Sosai.
Ya ban ma, ka san su sojoji suna da wani abu, idan za su yi tafiya sukan ban ma matansu ATM card ɗinsu. Za su gaya masu, to duk kowane wata ga abin da za ku cire, ni kuma zan duk abin da aka bani a can fagen daga zan ci abinci da shi.
Wannan ɗin cire kuɗi. Sai in yi amfani da su,
To wani soja ho yana cikin ƙauye, ƙauyen nan ma sai sun hau itace suke ganin suke samu su yi magana da iyalansu su samu service.
da iyalansu.
To ana tafiya da kuɗi, ana ba su physical cash haka, ana rarraba musu allowances ɗinsu, shine suke samuwa suke sayan ɗan ƙosai, su saya wannan ƴar kaza su gasa, su samu wannan ɗan rogo, su
Da rogo.
To ai Kaga ofishin
saya wannan ɗan kifi. To saboda Allah ya taya za ka yi da to don dole ne a yi amfani. Ai kaga shi National Security Advisor ya fara kuwa.
Oh, shine zan ce ya ce mai ba shugaban ƙasa shawara.
Ko ba haka ba? To ba ma su ɗaya ba, kamar aje wannan yanzu, kamar lebara, saboda Allah, kamar lebara masu aikin gini waɗanda ke aiki daily suna ana biyan su. Yanzu lebara ya gama, kamar in ka je Kamar in ka je wajen su Plateau, yawancin lebarorin ma mata ne.
Bai da ma account.
Duk in za a zuba ɗakin mata ne ke taruwa, da wani ɓangaren Southern Kaduna haka, duka mun sani. To yanzu wata tsofaffi kuma za ka gansu, wata ma bata ma san abin da ake ce ma account ba. To waɗannan idan suka tashi aiki da yamma, shin transfer za ka yi musu ko za ka ba su ɗan physical cash ɗin su je su samu abin da za su ci da su da jikokinsu da 'ya'yansu.
Su samu abin da za su ci abinci.
So saboda haka dole gwamnati ta duba wannan al'amari cewa wannan a yi restricting ɗin shi, a tsanantar da shi a wajen masu hada-hadar kasuwanci da kuma 'yan siyasa waɗanda su ake ganin kamar suna yi ma tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa.
Zagon ƙasa,
To saboda haka su ne, amma asalin talaka, prescribed talaka, wanda lalle wannan talaka ne to yana cikin mawuyacin hali, irin masu yankan kumba, masu tuya kosai, masu sai da kayan miya, masu sai da waina, masu sai da fura, da irin su restaurant ɗin nan, da inda zaka je ana hada-hadar naira 300, naira 500, 1,000.
Yana cikin mawuyacin hali. Ƙananan dai cinikayya, hada-hadar yau da kullum.
To dole a bar waɗannan kuɗin su zagaya domin waɗannan bayan Allah su ma su samu abin da, don wani ma zai je ya ɗauko ɗan goro haka, in ya ɗauko goron nan fa, kar ka manta, zai iya ɗauko goro na 2,000, to kwabo bai da shi fa, bashi ya ɗauko, sai ya sayar sannan ya je ya mayar ma wanda ya abin nan, yan ribar da ya samu shine zai dan saya yan masara ya je.
Ya cire riba. Ita ce zai ci.
To wannan za ka yi mashi transfer, ina ya san wani account? Kuma yawancin su duk da ƙauye suka zo, sun zo cin rani. Saboda haka dole gwamnati ta duba wannan al'amari, ta duba talakawa, ta duba jami'an tsaron mu waɗanda suke bakin daga suna yi ma ƙasa aiki, ta duba kuma waɗanda yake waɗannan 'yan kasuwa ne, ba za su iya zama sai da kuɗi a hannu ba.
Haka kamar yadda kake magana, ka ce Jos da Kaduna, ba ko nan Zamfara mun yi wani bincike nan, mu ma wani lebura ya ce shi ma akwai ranar da ya je ya yi aiki ya gama, wai ya zo yana so yana jira dan bashi yan kuɗin da zai samu ya ci abinci, ana ce mishi wai ya ba da account number, ya ce to shi ina ya ga account? Abun ban tausayi, ga dai shi na abubuwa mutane sun shiga. To Malam Ibrahim Dosara, ya za ku ce, me za ku ce game da sarewar gwamnatin tarayya har na cewa ta bi umarni, ta yarda ta bi umarnin kotun koli?
Wato wannan abu da gwamnati ta yi ya dace, daidai ne, domin ita dokar ƙasa dole a bi ta. Kuma dokar ƙasa ita ta yi kotuna ɗin nan, kuma ita ta ba su ƙarfin ikon da za su yi hukunci, kuma dole a bi. Idan da gwamnatin tarayya ta yi tsayin gurmun jaki game da matakin da ta ɗauka farko cewa ba ta yarda da hukuncin kotu ba, to wa take so ya bi hukuncin kotu?
Gaskiya.
In hukuma ta ce ba za ta bi hukuncin kotu ba, wa zai bi hukuncin kotu?
Babu.
To wannan abu da suka yi ya yi daidai, sun bi ƙa'ida, kuma su ma sun ga irin matsalar da za ta haihu ne a cikin ƙasa, shine dalilin da ya sa suka sare. Kuma ni a ganina wannan sarewar da suka yi ya yi daidai, a bi komi bisa ga ƙa'ida, don duk babban matsalar mu a Najeriya ita ce rashin bin doka da oda ko kuma aiwatar da hukuncin kotu. Waɗannan su ne matsalolinmu, haɗi da rashin tarbiyya. Don haka abin da zan ce shine gwamnati ta yi daidai, kuma al'ummar ƙasa ya kamata su yi aiki da hukuncin kotu kamar yadda ta ba da umarni. Alal misali, cewar daga ranar 10 ga wata kada mutane su daina amfani da tsofaffin kuɗi.
A ci gaba da amfani da su har sai an jira, har sai an ji kotu.
A ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi, har sai an jira bayanin da kotu za ta yi. Sannan kuma su Tun da farko su suke da laifi, domin ya kamata a ce da suka ji an kai ƙarar su yi sauri su shiga ƙarar. Da sun shiga ƙarar, da kotun koli ba za ta yi irin wannan hukuncin ba.
Ba ta yanke wannan hukunci ba. Sosai.
Don haka sun bari ta huce, dole ne su bi umarnin kotu, kuma kotu za ta duba ta gani kamar yadda take ganin ya kamata ta yi bayani a nan gaba.
To madalla. Malam Sani Nasiru Makari, cikin bayanin ka ɗazu ka ce kana ganin kamar dama ai gwamnatin tarayya ta riga ta cimma manufarta. To baka ganin ko dan ta riga ta cimma manufarta shi yasa ta yi wannan sarewa, ko kuma ya kake kallon wannan sarewa da ta yi?
A'a. Eh, sarewa daban kuma cimma manufar gwamnati daban. Inda na ce ta cimma manufarta, saboda wannan takaitaccen lokaci da aka bayar na cewa a daina amfani da tsofaffin kuɗi, da yawa waɗanda suka ɓoye kuɗi sun mai da su banki. Kai hatta da wasu waɗanda suke ganin ba a iya, ba za su iya kai kuɗi banki ba, wasu sun rarraba ma 'yan kasuwa, sun je sun sassaya masu abinci, daɗa su masara ne, su shinkafa, su wake, su komai, don dai kar dai a dai gane su ne. Kin gane ko? To sannan kuma magana sarewa ba wai shi Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, idan kin dubi tarihin shi, mutum ne mai bin doka da oda. Mutum ne asali mai bin doka da oda. Don saboda ba wai ta sare ba, ai mun ga shugabannin ƙasa da yawa waɗanda kotu za su ce a yi abu su ƙi.
Su ƙi.
Mun san kowa, duk ɗan Najeriya ya san cewa wasu wani an yi shugabannin ƙasa a ƙasar nan waɗanda suke sarawa ba gaba. So ya yi shi ne kawai saboda na daidai ya ci shugaban gwamnatin tarayya da Central Bank sun cimma burinsu, babu kuɗi hannun jama'a kamar yadda na faɗa.
An rage.
Na biyu, sannan kuma asalin shi shi mai bin doka da oda ne. Kin gane ko? To kuma ɗan sauran kuɗin da aka bari yana zagaya hannun mutane, kamar bi da hukuncin kotun da aka yi, an yi shi ne kuma saboda koke-koken Da jama'a suke yi ba dare ba rana.
jama'a.
Ba mamaki kilan ma a ƙara, amma ko ma an ƙara shekara ɗaya na amfani da tsofaffin kuɗi, wallahi nan da wata 6 zaki nemi tsohon kuɗi ki rasa, don duk ya koma banki.
Babu. Sosai.
So duk wani gwamnati ba ta yi ƙoƙari tana da ta duba hukuncin kotu da kuma yin ladabi a kan shi, domin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mun san shi mai bin doka da oda ne. Yawwa.
To madalla. Malam Ibrahim Dosara, to ko hukuncin kotun ƙolin ya yi tasiri?
Eh, ƙwarai ya yi tasiri kuma bai yi tasiri ba.
To me yasa ka ce haka?
Tasirin da ya yi, na daidai ya faɗa ma 'yan Najeriya ko kuma ya nuna ma 'yan Najeriya kotu tana da iko. Kuma ya gwada ma 'yan Najeriya kotu babu ruwanta da wato mulkinka ko matsayinka, inda magana ta kama haka za a yinta, ko kuma shari'a ko hukunci haka za a yinta. Kuma ya nuna kotu mai sauraren al'umma ne, mai sauraren jama'a ne. Na biyu, ya yi tasiri saboda mutane sun fahimci cewar idan an taɓa su ga inda za su tafiya su kai kokensu a warware. Wannan an ilmantar da mutanen Najeriya ƙwarai da gaske cewa ba duk wani kowane ciwo za ka bari a jikinka ba a musguna ma ba ka iya nemo haƙƙinka. Saboda haka ya nuna ma mutane cewar 'yan Najeriya suna da haƙƙi, sannan suna iya zuwa kotu su nemo haƙƙinsu kuma kotu ta ba su haƙƙinsu. Wannan shine. Sannan abu na uku, har yanzu wasu mutane suna amsar kuɗi duk da cewar lokacin ya wuce. Suna amsar tsofaffin kuɗin kuma suna aiki da hukuncin kotu. Amma akasari yanzu babu, ko kuma in ce ƙalilan mutane ne 'yan kasuwa musamman da masu shaguna da masu gidajen mai da masu manya-manyan kantunan abinci da sauran ababen more rayuwa ba sa amsar tsofaffin kuɗin.
Wannan ma wasu ma har sun ma aje kasuwancin gaba ɗaya, sun rufe suna jira su gani saboda abin kai ya kawo musu ruɗani. Sun tsaya na ɗan lokaci su gani.
Wannan shine. Duk da cewar wani gwamna Nasiru El Rufa'i a Kaduna ya kira mutanensa ya ce su ci gaba da karɓar kuɗi, kada su bi umarnin da cewa
an daina amfani da kuɗi.
Yawwa.
Amma duk da haka nan Mutane na cike da tsoro.
suna tsoro.
Duk da hukuncin kotu, mutane na cike da tsoro da fargaba cewar wani abu na iya biyo baya, a ƙi amsa kuɗinsu, su yi hasara. So wannan shine abun bugisa bugita.
Kuma ni ina ganin gwamnatin tarayya ta ci, kamar yadda na sha faɗa na yana ta nanatawa, ta cimma burinta ta wannan ɓangaren. Wato ina ganin abin da kawai za a ci nasara a kai shine ƙarar da Gwamna Ganduje da Akeredolu suka kai a gaban kotun kolin kuma.
Tsofaffin.
Kuma.
Na cewa suna son kotun koli ta yi watsi wato da hada-hadan kuɗin da Central Bank suka ƙayyade ma kowane mai account, cewa kamar kai haka baka isa ka ɗauki 20,000 naira ba, 20,000.
Ok, Wannan da suka tsagaita.
To sun ce dole a yi watsi da wannan, saboda na ɗaya dai kuɗin na mutum ne, na biyu Kano masana'anta ce. Sannan kuma shi Akeredolu ya faɗa, ya ce ma yanzu haka a jihar shi gaba ɗaya duk wani tattalin arzikin ƙasa, tattalin arzikin jihar shi ya riga ya rushe warwas ta kan wannan abu.
saboda wannan abubuwa.
Saboda haka sun haɗa kai, Attorney General na Ondo shine ya yi filing case ɗin da shi Ganduje suka haɗu. Suka Ganduje ce to tun da ita dai Kano ita ce kaman babban masana'anta wadda take duk wani ɗan arewa ba zai iya sai ya je Kano ba. To wannan abun ya kawo mugun taɓarɓarewa tattalin arzikin ƙasa, tattalin arzikin jihar Kano.
Tsaiko. jihar Kano.
Saboda haka dole suna son kotun koli ta yi watsi da wancan kuɗin da aka ce wai sai
Ƙayyadewa. Kuɗin da za ka iya cira.
ƙayyadajjen abun nan. Don su sun saba harkan kuɗi miliyan miliyan da cash. To kaga wannan idan har aka ci wannan nasara, to ina ganin wannan canjin bai yi tasiri ba. Wannan kuma abun nan burin gwamnatin tarayya bai yi tasiri ba.
Idan dai har su wa'annan ƙarar da suka shiga ta yi nasara.
In dai har ta ci nasara, to gwamnatin tarayya gaskiya buƙatar ta bata biya ba. Dalili na a nan shine kaga ba lokacin tunda har sun gane cewa shi shugaban kasa Muhammadu Buhari mutum ne mai bin doka da oda. Duk lokacin da har Allah ya taimake su, kotun koli ta yi zarce hukuncin cewa ta yi watsi da wancan abin nan ɗin.
Yasa in Allah ya sa suka yi nasara kenan.
To gaskiya yanzu tsakanin 'yan siyasa da 'yan kasuwa za su zama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kowa zai karkatar da kuɗin shi wajen 'yan kasuwa. Ko ba haka ba?
Kuma za a samu matsala.
Sai a ta hada, ƙwarai, sai a ta hada da kuɗi kawai.
A ƙara ma abinci kuɗi, abubuwa su ƙara farashi.
A yi gudun gara an faɗa mazago.
Inda kai haɗe yake.
In ma sayan ƙuri'a ne gwamnati take gudun a yi, to shikenan, ni ɗan siyasa ba zan je banki ba. Ai ga Alhaji Muhammadu can.
Shi zai je mini.
Bare ya je min, tunda su an riga an ƙayyade ma 'yan kasuwa za su iya harkar kuɗi ta ko nawa ne. Saboda haka bari ma in ma yana da biliyan 1, bari in ƙara mishi biliyan 3.
Idan dai na fahimce ka, baka goyi bayan wannan ƙara da suka je suka shiga ba.
A'a, ni ban a'a. Ban goyi bayan ta ba tsakani ga Allah. A dai ɗan abun nan dai kaɗan kaɗan a dai Yawa, ina lafiya a ce a wuni za ka yi ka cire naira 500,000.
Saisa saisa.
Ai bai ɓaci ba. Amma 20,000, mutum yana da family, iyalai kamar guda 30, 20,000 me za su yi maka saboda Allah? Ko kuma wani ciwo ya tashi ko wani abun na haka, ko kayi baki daga ƙauye waɗanda ya kamata ka ba su kuɗi, ina za ka samu abu? To a ɗan ƙara wannan kan, wannan ka yana da kyau a ɗan ƙara tsakani 20,000 ba inda za ta je. Kuma alhamdulillah wannan canjin kuɗin ya kawo alheri da yawa, saboda kin ga zinari ta faɗi warwas. Sefa ma da take dubu ɗaya da kusan ɗari da wani abu, yau sefa ta dawo naira 650. To dala ne abban sani ba, ita ma dala ga duka alamu ta faɗi. To duk manufofin gwamnati ya fara cika ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, domin idan dala ta faɗi, sannan kuɗinmu na waɗanda muke hada-hada da su kamar su sefa ɗin nan suka faɗi, to kin ga tattalin naira, arzikin naira, naira ita ma ƙarfinta ya tashi. To ta wannan ɓangaren kan alhamdulillah.
To ai ko abubuwa sun faɗi, kamar yanzu ka ce zinari ya faɗi, to kuma ba kuɗin da mutum zai je je.
A'a, ai transfer.
Ba.
Ai transfer, ai transfer. Ai wannan babban kasuwanci ne wanda yake yana buƙatar transfer, kamar su zinari, su canjin kuɗi haka, To duka yana buƙatar transfer ne. Ko ba haka ba? Shi yasa kika ga ɓangaren wani ɓangare na Sokoto ma suna ba su ba ruwan su ma da sun ce su ma canjin naira ma bai dame su ba, za su ci gaba da kamar Illela ɗin nan. Illela suna amfani da sefa ne.
Na kuɗin Nijar.
Su da can suke hada-hada su, ba abin da ya dame su.
To madalla. Masu kallon mu, da fatar kuna ilmantuwa da wannan tattaunawa da muke yi. Muna tattaunawa ne akan hukuncin kotun koli na wa'adin amfani da tsofaffin takardun kuɗi na naira tare da Malam Ibrahim Dosara da Malam Sani Nasiru Makari. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu.
A sannunku da zuwa fa. Da fatan dai kun zo lafiya. Alhamdulillahi. Ba wani abu ne yasa dama na tara ku a nan. Da fatan dai kowace ta riƙo katin zaɓenta kuma kun tattaro na sauran 'yan uwa mata, domin ina da wani kyakkyawan tanadi da na muku na musamman. Wato kowace daga cikinku, da ku da kuka halarci nan, da su da kuka karɓo katuttukansu da ba su zo ba, zan ba kowace daga cikinku turmin atamfa da kayan masarufi, sannan da naira 2,000. Ku je gida ku baje kolin ku, ku sha sha'aninku.
Hajiya, ina da tambaya.
Yar uwa, ya tambayar ki mana.
Wai me zaki da katin zaɓen mu ne idan kika karɓa?
Yauwa, shi wannan katin zaɓe naku idan na karɓe shi ba wani abu zan yi da shi ba, kawai so nake gobe kowace daga cikin ku ta huta a gida. Kar ku fita ku sha ranan nan ku ta shiga wannan furmutsin.
Me riba ki idan ba mu fita mun yi zaɓe ba? Kar fa ki manta mu mata ne, muna da tarin matsalolin da suka addabe mu, kama daga kan iliminmu, lafiyarmu da ta 'ya'yanmu, kai har ma da dogaro da kanmu. Yanzu ne ya kamata a ce mun zaɓo kanmu da 'ya'yanmu wanda zai kula da bukatunmu.
Idan ba za ki ba da naki ba, ki tashi ki fice.
Yanzu lokaci ya canja kuma kanmu ya waye. Kada ku manta, mun daɗe muna ihu ba a jin muryoyinmu. Yanzu lokaci ne da za mu yi domin a ji mu. Saboda haka yanzu muna da damar da za mu fito mu zaɓi wanda zai share mana hawayenmu a matsayinmu na iyaye mata. Muna son mu ga rayuwar 'ya'yanmu ta inganta, kuma muna son mu ga mazajenmu sun fita nema a cikin kwanciyar hankali.
To Hajiya, bari in tambaye ki mana. Menene dalilin da yasa a baya baki tara mu kin raba mana wayannan kayan ba? Sai yanzu da kike ƙoƙarin siyan 'yancin mu? Kada ku yadda ku salwantar da damanku. Ƙuri'ar ku 'yancin ku ce. Duk wanda ya siya ƙuri'ar ku maƙiyin ku ne kuma maƙiyin ƙasar ku Najeriya ne. Wace dama muke da ita baya ga wannan?
Hajiya Harira, ina son mu haɗu da ke a filin zaɓe domin baki da kuɗin da za ki saye 'yancina domin ki bautar da ni. 'Yan uwana mata, atamfa kuke so da kayan masarufi ko kuwa 'yancinku kuke buƙata?
Duk mutumin da ya baiwa masu zaɓe kuɗi don sauya musu ra'ayi a lokacin zaɓe, ko kuma don su zaɓi abin da yake so, ko kuma don ya sa su ƙaurace wa zaɓen ma baki ɗaya, da kuma mai zaɓen da ya karɓi kuɗi ko wata kyauta a lokacin zaɓe, to duka su biyun sun aikata laifi, kuma hukuncin kowane laifi shine biyan tarar naira 100,000 ko ɗaurin wata 12 ko a haɗa duka biyun.
Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan suka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jarida, inda muke tattaunawa akan hukuncin kotun koli akan amfani da tsofaffin takardun kuɗi. To Malam Ibrahim Dosara, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci mun ji abubuwan da kuka mana bayani da dama. To za mu so mu san yanzu wani hali al'umma suke ciki a halin yanzu biyo bayan wannan hukunci na kotun koli.
To, bisa ga bayani na gaskiya, al'umma tana cikin wani hali na ƙaƙani-kayi saboda ba su da dai tsabar kuɗi a aljihunsu, kuma babu su a banki. Kuma wannan canji da aka ce za a yi, za a lilwanta shi, babu shi. Wannan shine dalilin da ya sa ma majalisar magabata ta ƙasa a zamanta ɗin na ranar Juma'a ta ce dole ne babban bankin Najeriya ya buga isassun takardun kuɗi domin mutane a yawaita su a bankuna ta yadda mutane za su fita cikin wannan ƙangi da ake ciki. Sannan wannan abu ya jagwalgula abubuwa domin mutane ma abinci su saya babu.
Man fetur babu. Sauran kayan masarufi da kake buƙata a cikin gida babu.
Babu.
Wutar lantarki in NEPA ta yanke, biyan kuɗin babu kuɗin da za a biya NEPA ɗin. Saboda haka akwai matsala ƙwarai da gaske, mutane na cikin wahalhalu ƙwarai da gaske dangane da wannan takaddama da ake ta fama da ita. Kuma fatanmu shine magabata za su yi hoɓɓasa domin tabbatar da cewar an fitar da mutane daga Wannan shine.
cikin wannan hali. Da kana magana wannan hali sai ka tuna min ni ma na yi tafiya, na je na ga abubuwa ina so in saya, ba ni da gani, ina da kuɗi cikin account amma ban da ko sisi hannu.
Ba su da amfani.
Na ga wasu yara suna sai da tumatur, ga tumatur ga arha, ga kyau, amma ba ni da kuɗi. Na ce musu in musu transfer, ta ce mini menene transfer? Na ce in tura miki kuɗi ta yanar gizo ta banki, ta ce ban ita bata ma san menene banki ba, mi zan je in yi banki? So kaga ni ma dai wannan abu ni ma ya shafe ni gaskiya.
Tsakani ga Allah, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutum ne wanda yake baya son cin hanci da rashawa. Amma wannan canjin ya kawo ba ma hanci ake ci ba, wato an canji har da kwakwalwar. Ka duba yanzu 10,000, abin da ake sayan 10,000, 10,000 sai a baka 8,000. 100,000 za a ba in kana son akwai kuɗin wa hannun 'yan kasuwan kuɗi masu hada-hadar kuɗi a Lagos, duk 'yan POS ɗinsu a kan hanya su ga sunan, in kana son 10,000 za su baka 8,000, dubu ɗari a baka 10,000.
Yanzu ma an ce Yanzu ma an ce mabarata kasuwar su ta buɗe, don saboda suna da kuɗi sai a zo a yi musu transfer su ba da kuɗin da aka yi.
To. Eh, masu bara ko?
Masu bara, eh.
To, masu account.
To amma kuma kwanan baya su ma sun koka. Sun koka akan wannan abu saboda
To yau dai kasuwar su ta buɗe.
To.
Yanzu dai kasuwar su ta buɗe saboda kowa ba shi da kuɗi. An koma wurin su a ba su, a yi musu transfer su ba da tsabar kuɗi.
Eh, amma abin tambaya anan shine ina ne suke samu waɗannan kuɗaɗen? Ta ɓangaren banki.
To, ba zuwa ake ana ba su kuɗi ba sadaka.
Ta bankuna? A'a, ina magana kamar kuɗin da ake sayarwa ɗin nan, kaga bankuna. Saboda haka ya kamata gwamnati su sa ido a banki. Ko da yake na ji daɗi abin da shi Mr. Emefiele ya faɗa, shi shugaban Gwamnan babban banki, cewa za a fara auditing bankuna ko kuma ana kan auditing bankuna.
Gwamnan babban banki. Amma fa ana kai gaskiya.
Ana kai duk kuɗin da aka ka duba fa suna tafiya suna kai me ake ce ma irin rangadi wanda ba a gaya musu ba.
Ziyarar bazata.
Ziyarar bazata, sai a je a buɗe Sai a je a buɗe safe na banki, sai ka hangi sababbin kuɗi can an zaga.
Ta gani da ido. Eh, sai a rufe da tsofaffin kuɗi, na gani, na gani ni ma.
To kaga irin wannan ai duka cin hancin kuma abin da ake gudu kuma gashi ya ƙara yaɗuwa cikin ƙasa. Kaga duk wannan bai dace ba. A ce cikin ƙasa ana sai da kuɗin ƙasa da kuɗi kuma, kaga harka ta lalace. So dole a ɗauki matakai, a gwamnati ta ɗauki matakai a kawar da wannan abu. Kuma ba duk wani abu bane wannan takaitaccen kuɗin da aka ce kowa ba zai wuce 20,000 ɗin shine wa in aka mai da shi 200,000, 250,000, kai ko 150,000 ne.
Amma dai ai abin da ake gani kamar daidai mutum dai rayuwa bai yi ƙarya ba dai, ƙarfi bai fi jiki ba, 50,000 ga rana mutum ya kashe shi ba wani abun nan bane da a ce dubu ashirin.
Ba Eh to, a dai a'a, a dai bashi da 100,000 ɗin. Ai ba wai masu kashewa ba za a duba, ana duba masu ƙananan masana'antu haka, masu hada hada kuɗi a hannu shine ake duba.
Iyali.
Amma in aka mai da shi kamar 100,000, waye ne zai je yana sai da kuɗi kuma? Sai ka je banki ka bi layi ka shi dubun ka ɗari. To yanzu ka je can kanta babu.
Gaskiya.
Ka duba wai wasu bankuna ma 3,000 suke ba mutum saboda Allah.
Tsofaffi kuma.
Kuma tsofaffi.
Naira 20 20, naira 5 5 da naira 10 10.
biyar biyar. Ka duba irin wannan irin wulakanci saboda
Kuma sai an je an bi layi an wahala. To madalla, Malam Dosara, waɗanne irin illoli ne kuke ganin wannan matsala za ta haifar?
To, babban matsala ai ta riga ta haifas. Don babu matsalar da ta wuce kana son kai lalura baka iyawa. Kuma ga ka da kuɗi. Abin nan da ake cewa gari ɗaka yara kwana da yunwa. Ga ka da kuɗi a account amma baka iya amfani da su, kamar yadda ki tafi kina so ki sai tumatir amma babu baki da tsabar kuɗi.
Babu kuɗi.
Mai sai da tumatir Yawwa, mai sai da tumatir kuma bai ma san abin da ake nufi banki ba, balle har ki mai transfer.
Ina ji ko ina gani haka aka wuce da tumatirin nan.
Na ɗaya kenan. Na biyu, Ita karan kanta rayuwar ta shiga wani mummunan kunci ta inda tafiye-tafiye suna da wahala. Yadda tsakanin mutane ta taƙaita, kuma an jefa al'umma cikin wani hali wanda 'yan 419 yanzu za su yi amfani da wannan dama su yi 419. A ce an yi ma transfer kuma ba a yi ma ba, babu yadda za ka yi ka gane transfer ɗin ta shiga ko ba ta shiga ba. Sannan yanzu ma in ka tafi banki ka yi transfer ɗin ko ka je POS aka yi ma transfer ɗin, sai haga an kwashe kwanaki kamin transfer ɗin ta yi. To wannan an shiga wani mawuyacin hali. To babban mawuyacin halin da za a shiga shine ta fuskar tsaro, saboda kamar yadda Malam Sani ya yi magana, wato mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro, Janar Monguno, ya yi magana ya ce gaskiya wannan abu idan ba a ɗauki mataki ba zai iya shafuwar harkan tsaro, musamman a yankunan karkara inda jami'an tsaro na soja suke gudanar da aiki. Idan ba su da tsabar kuɗi na gudanar da rayuwarsu a can, to babu yadda za a yi su kula da harkar tsaro a ƙasa. Don haka wannan babban matsala ce da ya kamata wato gwamnati ta duba. Ina fatan an tattauna wannan matsala sosai a taron da aka yi na ita majalisar magabata ta ƙasa. Sannan kuma wata matsala da ka iya janyowa shine kada a kai ga wurin da mutane za su dinga ɗaukar doka a hannunsu, domin in yunwa ta yi ma mutum wahala zai iya shiga kantin mutum ya fasa ya ɗebi kayan abinci.
Ba a fara shiga kanti ba, amma an fara faffasa ATM machines ɗin, an fara faffasawa, an fara, na ga wani bidiyo an ƙona babban bankin CBN na Benin.
Na Benin.
An ƙona shi. To ka gani duk wahala ce.
Wannan
Bankuna da yawa ana kai attack ɗinsu da yawa. So kaga duk yana ɗaya daga cikin abin nan, ba wai talaka su ɗauki doka a hannunsu ba. Wallahi in ba a hankali ba, har rawa akan dokar sai sun yi, in dai har ba a ɗauki mataki ba. Don ba zai yiwu ba ni ɗin nan ina jin yunwa, gani da kuɗi, ina ‘ya'yana suna kuka, sannan
Tunda har gwanda kai kana iya yin haƙuri, to yaro shi ina ruwan shi? Shi da ya je yunwa, shi dai a bashi abinci.
To ya ke gani irin wannan abun? Saboda Allah, wannan zai kawo gaskiya wani kuma Allah ya kiyaye wani fitina a cikin ƙasa, saboda wasu ba abin da suke jira, suna jiran kawai a ɗan A dama sai a yi fem, sai kamar yan yan SARS ɗin nan.
Dama. Kamar yadda aka yi 'yan
Haka 'yan SARS zan ce ni ma.
Wani ma yana jin haushinka, ranan nan ne ya fashe haushinka kawai. Yana wani ma shi ba wai yan SARS ɗin ne damuwar shi ko kuma a'a, dama irin wannan fitina in ta tashi wasu suna fitowa da jin haushin mutum, bari yau sai na rama tun da ba doka. To haka ne aje ana kokkona gidajen mutane, ana faffasa shaguna, ana ɗiba abinci. To waye ja? Gwamnati. Saboda haka dole magana kuɗin nan wallahi dole a yi addressing ɗinsu daidai yadda ya kamata.
To madalla.
A buga su daidai sosai su zagaya hannun jama'a. Sannan kuma transfer ɗin nan da sauransu a mai da shi wajen manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa.
Dan na ma ga wani bidiyo shi ma wata tana cewa abun da wannan abun yana da kyau tsarin, amma ita abun da take cewa Najeriya bata shirya ba, gwamnati bata shirya ba, su ma 'yan ƙasar ba su shirya ba. Kawai an ɗauki hukunci ne ba tare da an shirya ba. Ya kamata sai an ɗauki lokaci an shirya da kyau da kyau kafin a fara aiwatar da wannan abu. To sai in gashi shugaba Muhammadu Buhari ya kira taron majalisar magabatan ƙasa akan halin da ƙasar ta samu kanta a ciki. Kowane sharhi za ku yi akai? Fara da kai.
Sharhin shine dama ita ƙasa kowace iri akwai ta waɗanda ake ce ma kwamitin magabata, wato majalisar magabatan ƙasa, wadda ta haɗa da tsofaffin shugabannin ƙasa da tsofaffin masu shari'a na ƙasa, da da gwamnoni, da tsoffin shugabannin majalisa na ƙasa sukan taru su duba matsala.
Tsofaffin lauyoyi, masu shari'a, gwamnoni, 'yan majalisa,
Kuma akan kira wannan taro idan akwai matsalar da ta taso a cikin ƙasa wadda ke da nasaba da rayuwar ƙasar gabaki ɗaya. Idan kika dubi wannan matsala, matsala ce wadda ke faruwa a daidai lokacin da za a yi zaɓen ƙasa, ga ana matsalar tsaro, ga kuma ainihin ya shafi matsalar man fetur, Ga matsalar ƙarancin kuɗi a hannun jama'a. To wannan dole ne a kira wannan taro na majalisar ƙasa domin magabata su tsaya su duba, Su gani, su tattauna, su ba da shawarwari don gwamnati ta yanke hukunci akan wani tunani da take da shi.
A tattauna a gani.
To an yi kuma, duk da yake lokacin da muke gabatar da wannan shiri ba a rigaya aka fito da matsayin majalisar magabatan ba, amma dai kamar yadda Malam Sani ya ce, an fara sakin wasu daga cikin shawarwarin majalisar. Na ɗaya shine a tabbatar da an buga wato tsabar kuɗi shi babban Bankin Najeriya, a wadatar da su a kowane banki ta yadda mutane za su same su ba tare da matsala ba.
su wadata al'umma.
Sannan kuma wani sharhi da zan yi akan wannan taron majalisa shine ya zamo wajibi ganin irin wannan matsala ta shigo a daidai lokacin da ake so a yi canjin gwamnati. Saboda haka dole ne a tsaya a duba, magabata su ba da shawarwari bisa ga abin da suke ganin shine fa'ida, sai a yi. Wannan shine dalilin da yasa aka yi wannan taro na majalisar magabatan ƙasa.
To madalla, Malam Sani Nasiru Makarmi, za ka ƙara akan wannan taro na majalisar magabata?
To kar da mu yi riga malam masallaci, yanzu dai mu jira sai don irin wannan kiran taron da suke na duk lokacin da kika ga an kira shi, to ƙasa ba lahiya. To ba mu ma fatan mu ga duk wani ɗan ƙasa bai son ya ji wai an kira irin wannan taron.
Saboda komi kan iya faruwa.
Don taro ne wanda yake an kira shi ƙasa babu lahiya, kamar itatuwan kabari ne, ba a irin ba a sa ku sayar mutum ya mutu. To ba lahiya. Mu dai su duba ɓangaren tsaro, su duba ɓangaren zaɓen nan da ke ta, su duba ɓangaren duk da ya shafi talaka.
Man fetur. Dama ai su ne manyan matsalolin da aka ce za a duba.
Man fetur, kuɗi, Ga da zaɓe ni bai ma dame ni ba, a dai duba man fetur.
Da zaɓe. Ai ba zaɓe, abin da ake nufi a kare masu dangwala ƙuri'a, ana so a yi ƙoƙari ne a ga.
Ai duk kariya in aka fito da abubuwan da zai sa talaka murna, an riga an yi magani. Ai talaka in dai talaka ya fushi, to komai zai iya faru. To ai ƙoƙari a fito da mai yadda za su yi mai Ya
wadata.
Ya wadata.
wadata sosai. Kuɗin nan da ake kuka da su a fito da su.
Wadata.
Sannan harkar tsaron nan a yi su yi ƙoƙari su yi magana a kai, shi ma a yi maganin shi.
A inganta
Sannan duk abin da zai biyo baya, daga ciki har da zaɓe ya biyo baya. Amma waɗannan abubuwa uku to dole ne fa, shi ne fa tuwo da miyar ɗan Najeriya fa, har dai a ce talaka.
Su ne muhimmai.
To in har suka ɗauki babban ƙwaƙƙwaran mataki kuma aka aiwatar da shi akan waɗannan abubuwan, kamar mai, kuɗi da harkar tsaro, to insha Allahu Najeriya za ta yi. Amma yanzu kan gaskiya yanzu Najeriya tana gyangyaɗi ne.
To madalla.
Sai dai wanda bai son gaskiya zai ce Najeriya lahiya take, ƙarya ne.
Lafiya.
Najeriya gyangyaɗi take yanzu haka. To Allah ya tsayar muna da ita, don duka mu muna ciki kuma ba mu fatan wani abun shari ya faru a ƙasar nan.
Same ta.
Amma kuma har idan gwamnati ba ta yi ɗauki saurin ƙwaƙwaran mataki ba, aka yi maganin duk abun da zai fa. Kuma alhamdulillah ai muna da jami'an tsaro na farin kaya ko. To ai bayan Allah nan ni na sha sa musu albarka, duk abin da kiga zai faru a Najeriya ko menene, wallahi ko cikin ɗakin ka ne kai, to suna da sirrin wannan abun. To za su kuma za su faɗa ma gwamnati, gwamnati su ba gwamnati shawara ga shi abin da ke faruwa, to dole a tashi a yi maganin shi. To su ma Allah saka musu da alheri, da duk wanda ke son Najeriya ta zauna lafiya, Ubangiji Allah saka mishi da alheri.
To amin amin. To wace irin shawara zaka ba da daga ƙarshe, wace irin shawara zaka ba da dangane da waɗannan matsaloli?
To shawara guda ce kawai ga 'yan uwana talaka, mu ƙara haƙuri talaka, don ba gwamnatin da take son ta ga
'Yan ƙasarta.
wato 'yan ƙasarta suna shan wahala. Amma duk yadda abu kuma ya zo, har in ya zo da gyara, to dole sai an ji zafi. Saboda haka mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu ba gwamnati uzuri. Wallahi duka waɗannan abubuwa suna yi domin mu ne talaka. Domin saboda haka mu ta shawarar da zan yi kawai, talaka mu ƙara haƙuri, mu bar dattijan ga tsofaffin nan da suka shiga mitin ɗin nan su fito, duk abin da suka faɗa insha Allah wanda zai faranta ma talaka rai ne da iyalin shi. Saboda haka mu yi haƙuri.
To madalla.
Jira su.
Malam Dosara, wace irin shawara gare ka daga ƙarshe?
Shawarar da zan ba da shine Na daidai, kotun ƙoli ta hanzarta yin hukunci ko kuma duba wannan matsala tare da yanke ko kuma ɗaukar mataki a kanta bisa ga wannan ƙara da aka kai mata. Na biyu, tun da har gwamnatin tarayya ta amince, ta bi, ta amince da hukuncin kotu, to ta yi ta ci gaba da yin biyayya ga hukuncin kotu. Sannan su kuma bankuna su wa Allah da annabinsa su buɗe bankunan su, su ba da kuɗi ga jama'a su ci gaba da gudanar da harkokin rayuwarsu na yau da kullum kamin hukuncin kotun ƙoli wanda za ta faɗi na nan gaba. Waɗannan su ne shawarwari.
To madalla, Malam Dosara da Malam Sani, muna godiya. Masu kallon mu, da fatar mun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi akan hukuncin kotun ƙoli da kuma sauran muhimman batutuwa. Idan da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Idan haka ne, sai ku kasance da mu a wani mako domin ganin me za mu tattauna a kai. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.